Tayyib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A kamar yadda aka gani, alhamdulillah, wannan wuri da muka yi so yana cikin muhimman wurare wayanda ake ziyara. Filin da kuke gani da faɗin nashi, to nan ne filin da an kai yaƙin Uhudu. Wani yaƙi daga cikin muhimman yaƙoƙin wato addinin Musulunci. A cikin wannan yaƙin
Allah kuma matso ku sara, malam na magana.
A wannan yaƙin da aka yi, wato shekara ta kusan na
Ku matso ku ji malam na bayani.
Wato wannan fili, kamar da muka ambata, shine hilin da aka yi yaƙin Uhudu.
Wale. Ku zo ku ji malam na bayani.
Wannan yaƙi da aka yi a wannan fili, wato an samu ibtila'i a wannan fili, an samu rasuwa ta mutum sahabi wurin 70 a wannan fili. Kuma Annabi sallallahu ya kasance, wato sadda ya tsara wannan yaƙin, ya tsara shi, amma kuma an ɗan kauce ma umarninsa. To yana cikin abin da ya kawo ibtila'i ga wannan wato yaƙin. Lokacin da aka baro Madina, asali arna da aka yaƙin Badar aka ci su da yaƙi, sai sun kashi haushi, sai sun zo har Madina sun rama. To kuma da suka zo din, aka yi matsaya akan cewa a zo na ayi. To da aka zo nan kuma, sai ya kasance dan Ubayyu, tun kafin a fara yaƙin, ya hude kunnen mutum 200, suka fasa yaƙin, suka koma cikin Madina. Kaga tun an fara samun matsala. Sannan bayan wannan da an ka zo kuma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mutane kashi biyu, ya bar kashi mai yawa ya tsaya nan ƙasa domin kabrawa da abokan hada. Ya ɗauki wasu daga cikin ƙwarori, ba su da yawa sosai, ya ce su hau wannan ƙaramin dutsen. Ko kalli ƙaramin dutsen nan wanda ke ce ma Jabal Ruma, eh, ƙaramin nan na kusa kusa, eh, na farkon ga, eh.
Wannan na farko.
Eh, ya ce su hau shi su tsaya wurin, ko an yi nasara ko ba yi nasara ba, abin da ake buƙata gare su shine su dinka kallon duk inda wani mugu zai bullo da jifa da hargowa da mi da mi, su tabbatar da cewa dai tsaro ne sun kai haka na abun nan. Kada wanda ya sauko wurin nan sai an kammala yaƙin gabaki ɗaya, ko dai ya zo ya ce a sauko ko kuma ya aiko. To sai ya kasance da yaƙi ya fara yin sanyi, aka fahimci kamar yaƙi ya fara karewa, sai wasu suka ce kai, an kare yaƙi. Wasu ce a ba kare yaƙi ba. Suka ce an kare yaƙi, ga ya ce ma an fara kwasar ganima. Suka ce a'a, Annabi ya ce ko an kai ga wannan level a bari har sai ya zo ko kuma in ya aiko. Kawai dai shaidan ya lallaba, da mugun mutum da shi shaidan, kamar da muka sani, ko ce mugun ya halitta ce, sai ya matsa ya hure kunnen su, suma mafi yawa suka sauko din, aka bar yan kwarori. To akwai wani sahabi, daga baya yake sahabi, amma ga lokacin ba sahabi ba ne, don duk wanda bai musulunta ba ba a ce mai sahabi. Gasar da yana Khalidin shi bai zan sahabi ba, yana tare da arna, dama gogaggen mayaki ne. Don haka sai ya canza tsarin yaki, ya ainihin ɗebo wasu daga cikin gogayensu, suka kakkaɓe na saman nan tukuna, suka kakkashe su, hana suka zo kan suka hurgage saura. Ya kasance dai an samu matsala, mutum wurin 70 sun yi shahada a wannan yaƙin. Don haka ana Annabi sallam aka rufe su a wurin, lokaci lokaci yakan zo don kawai ya musu addu'a, ya musu ainihin wato sallama. Sannan shi wannan dutsen Uhudu da muke gani, dutsen nan mai girma, shi ake ce masa dutsen Uhudu. Annabi sallam yana cewa jabalu Uhudin jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Ma'ana dutsen Uhudu dutse ne wanda yana son mu, muna son shi. Shi yasa aka rawaito, daga cikin abin da aka rawaito shine sahabin da ake ce shugaban shahidai a wannan yaƙi, Hamza. Wata rana Annabi sallam ya taɓa shawarar cewa a ɗebe shi a mai da shi Baki'a. Ana ɗebe shi da shi da wasu, dutsen ya kama biyowa, ya kama biyowa, ya kama biyowa, ƙarshe an ka dawo da shi. Don haka in ka ji Annabi sallam ya yi bayani cikin hadisi cewa duk wanda ya aikata kaza ya samu kwatankwacin wa lada kamar dutsen Uhudu, to wanga dutsen ne ya nufi. Eh, saboda haka wato akwai alkhairi a cikin wannan. Don haka idan mun yi wannan, mun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fatar Allah ce ya muna muwafaka, Allah ya tabbata da ainihin lahira, insha Allah. Sai suka taka inda aka ainihin wannan daga, kuma inda aka samu wannan nasara da aka samu. Don shi musulmi duk inda yake, ko nasara ko ibtila'i, duka nasara ce gare shi. In ya ci nasara, alhamdulillah, haka ake so. In kuma an jarabe shi, to wannan manufa shine ya gyara yan kurakurai idan ya yi su saboda karo na gaba. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah Ubangiji ya muna muwafaka. Allah.